Abdulra'uf da sauransu. Bayan su, sunayen da suka fi daraja sunayen annabawa, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan shi Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da sauransu. Sannan sunayen sahabban Annabi: Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Ukashatu da sauransu. Amma duk sai ku je ku kama kame kame sai an san ma'anar wani suna. Wannan ma duk wasu tambayoyi ne da ba su da fa'ida, gaskiyar magana. Kuma mu muna karatu ne, ba wai muna zauna mu yi labari ba. An gane ko? Da haka don Allah a gyara tambayoyin, kuma a san abin da ya kamata a tambaya, kuma kar a yi tambayar da an cajin amsarta kawai so ake a ji baki na, ila ko na yi kuskure ko kuma in faɗa ba yadda malam wane ya fassara ba ko ya amsa tambayar ba. Wannan ma kuskure ne, gaskiyar magana. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya dace da mu. Na biyu, jiya cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala mun kammala wannan sura mai albarka da muke karantawa, Suratu Maryam alaiha salatu wassalam. Suratu Maryam ta karanta da mu abubuwa masu yawa. Akwai abubuwa da na ce za mu yi na tambayoyi a cikinta, amma za mu bari sai gobe in Allah ya amince, kasancewar ban tsara wasu abubuwa ba. Amma dai ta karantar da mu abubuwa masu yawa a ciki. Daga ciki, surar abin da ta karantar da mu wanda ya fi kowanne girma, surar ta karantar da mu tauhidi. Bi ma'ana ta yaƙi da'awar masu cewa Allah maɗaukakin sarki yana da ɗa. Dama waɗanda suka fi wannan da'awar cikin kafirai baki ɗaya ba sama da Kiristoci. To a cikin surar kuma sai Allah ya ɗauko ƙissar yadda aka samu uwar Annabi Isa ita karan kanta, da labarin gidansu da ita karan kanta, sannan kuma Allah ya kawo labarin shi karan kan haihuwar Annabi Isa ɗin, ɗan ɗan na Maryama, Allah ya ƙara masa yarda. Sai Allah ya kawo hatta labarin haihuwar shi Annabi Isa. Sai ya zamana wato kamar an yaƙi wannan da'awa ta wato ainihin Allah na da ɗa a cikin surar, wanda surar kusan da abin da ta buɗe kenan farko-farko, sannan kuma da abin da ta rufe kenan, wanda muka rufe da shi a jiya. Mun ji cewa wato ainihin wa qalu takhadha rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani waladan. Allah ya ce wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahu wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Mun ji cewa ayoyin duka da abin da suka rufe kenan, wato ainihin yaƙar masu wannan da'awa ta cewa Allah maɗaukakin sarki yana da ɗa. An gane ko? To Allah maɗaukakin sarki ya kore mana, ya tsarkake kanshi, ya kore da'awar masu cewa yana da ɗa har gida uku, kamar Kiristoci da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kamar Yahudawa da suke cewa Annabi Uzairu ɗan Allah ne, kamar wato ainihin a mushrikan Larabawa da suka ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah maɗaukakin sarki ne. To duka dai Allah ya kore wannan kira da ake mai. Wannan yana daga cikin abin da surar ta karantar da mu. Abu na biyu da surar ta karantar da mu, wanda na rana ce za mu bari sai Allah ya kai mu gobe a yi tambayoyi, amma ina talhisin wasu abubuwa ne, ma'ana summarizing. Wato na biyu shine surar ta nuna mana buwayar Allah da ikon Allah wajen yin halitta ko kuma yin abin da ya ga dama. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya yi tsufan da ba zai iya haihuwa ba, Allah ya ba shi haihuwa shi da matar shi. Haka Maryam, Allah ya ba ta ɗa, ya saba ka'idar da yake da ita wajen bayar da ɗa, babu uwa babu uba, kuma ya ba ta ɗa kuma a zauna lafiya. An gane ko? Wannan ya nuna ƙudurin Allah da ikon Allah da isar shi akan kowa da komai. Duk abin da ya so haka yake yin shi. Allah fa'alun ne lima yuridu, mai aikata abin da ya so ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Don haka duk Duk abin da ba zai yiwu ba a gurinka, a gurin Allah zai yi. An gane ko? Shi sa duk abin da kake nema, komai wahalarsa, komai yawansa, ka nema a gurin Allah. Idan ka nema a gurin Allah, shi Allah Maɗaukakin sarki zai samar da shi cikin sauƙi. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. An gane ko? Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Na ambata mana ajiya, in Allah ya amince yau kuma za mu shiga tafsiri a cikin suratul Nur alaihi salam, a cikin suratul Nur. An gane ko? Cikin suratul Nur. Na zaɓi mu karanta waɗannan surori ne, ma'ana ba mu ɗauko tafsiri na farko inda ku tsaya ba, kuma ban ɗauko shi daga bango mu kama ba, san kasancewar ni ban isa in ɗauko tafsirin Alƙur'ani daga bango zuwa bango ba. Wannan aiki ne na malamai. Na biyu kuma, kasancewar tun da tafsiri ne na mata, ba tafsiri ne kila na maza da mata ba, sai daga bari mu ɗauki surorin da da yawan malamai waɗanda ba zan iya ƙididdige su ba ma haka suke farawa. Sai idan karatu topic ne na mata ko darasi ne na mata ko tafsiri ne na mata, to akan ɗauko wasu surori da suke da alaƙa da su direct ba indirect. An gane ko? To sai ya zama da za a yi musu tafsirin su ko don a faɗakar da su wasu abubuwa da suke kasa'is ne wanda ya shafi wato ainihin su ‘ya'ya mata. Yanzu kun ga wannan surar, tsakani da Allah, duk macen da take zuwa wannan tafsirin ta fa'idantu ko bata fa'idantu ba? Kun fa'idantu ko? Kun tabbatar da haka? Saboda ka kata'an dai tana da alaƙa da mata kai tsaye. Ga magana akan haihuwa, ga magana akan wato ainihin bayar da shi ta kanta kayan haihuwa din, ga kuma magana akan shirka da wato ainihin sihiri da wasu abubuwa wanda surar ta yi magana a kai, wanda kuma ya shafi ɗaya daga cikin matan duniya ne, wato ainihin na Maryama alaiha salatu wassalam, wanda sunan sura masu da guda aka sanya mata. Insha Allah kuma za mu ɗauki sura ta biyu a jeren giyarsu. Idan ka ɗauko dama daga kan suratul ita Maryam, to kuma sura ta biyu ita ce suratu wato ainihin Nur. Idan Allah ya sa mun kaddara gama suratul Nur, to kuma muna sa ran sai mu shiga suratul Ahzabi gadan-gadan in Allah madaukakin sarki ya sa lokacin mu zai kai. Amma dai waɗannan su ne surorin da za mu duba insha Allah a wannan lokaci. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu dama da ikon karanta daidai da kuma fassara daidai, kamar yadda kurakuran da muka yi a cikin wannan sura ta suratu Maryam, muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuran, kuma Allah ya yafe mana abun kuma da mu fassara na daidai, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, wanda kuma mu na kuskure Allah ya gafarta mana ya sa ya cikin ayyukan mu wato ainihin kyawawa. Ana rama sai ka shiga cikin suratul Nur. Kowa ya buɗe ko? Ina jin sura ce ta 20 da nawa a cikin surorin Alkurani? Na sura ce ta 24 inda ana rama. Sannan kuma tana kan shafi na nawa? Tana kan shafi na 350, sai a duba a buɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Zan kun buɗe kuna tare da ni ku? Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratun Nur Madaniya. Suratun Nur sura ce 'yan garin Madina. 'Yar ina? Na'am. Surar da mu gama a ina ta sauka? Na'am. Surar da mu gama 'yar ina ce? 'Yar garin Makka ko? Idan an ce sura 'yar garin Makka, ana nufin ta sauka a Makka kenan? Wa ya ce eh? Na yi wani bayani kafin fara tafsirin surar. Kun tuna shi? To zan maimaita ku kuma riƙe. Idan a ce sura makiya ce ko sura madaniya, surar da muka gama makiya ce. Wannan surar da muke kai za mu shiga yanzu suranta surar ita kuma sura ce madaniya. Idan a ce sura makiya ko madaniya, ba ana nufin sura da ta sauka a cikin garin Makka ko a Madina ba. Ku riƙe wannan ƙa'idar. Ana nufin idan aka ce sura makiya ce, ana nufin surar da ta sauka qabla al-hijra, kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Idan sura ta sauka kafin Annabi ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, wannan surar ana kiranta makiya. Idan surar ta sauka bayan Annabi ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma Madina, an gane ko, sunan surar mene? Sunanta madaniya, sawa'un nazalat fil Makka aw fil Madina. Bi ma'ana, idan bayan Annabi ya yi hijira ya koma Makka ne, ta zama madaniya, ko da ko cewa Annabi a surar ta zo mai ne yana garin Makka, amma dai ta sauka ne after hijira, sunan surar madaniya ko a garin Makka ta sauka. Idan ta sauka ne kafin Annabi ya yi hijira ya koma garin Madina, ko da ba a cikin Makka surar ta sauka ba, ila Annabi ya fita wani yaƙi ko ya fita wani uzuri, surar ta sauka a wajen magarin Makka, har yau dai sunan surar makiya. Da haka ka'idar da ake ba wa makiya da madaniya shine idan surar ta sauka ne kafin Annabi ya yi hijira, sunanta makiya. Idan ta sauka bayan Annabi ya yi hijira, sunanta madaniya. Ta sauka a Makka ne ko ba a Makka ta sauka ba, in dai kafin hijira to 'yar Makka ce, bayan hijira ta sauka to sunanta 'yar Madina. Kun gane da kyau? To a riƙe wannan karatu. A ayoyin wannan sura, wato ainihin 64 aya, tana da ayoyi 64. Abinda wannan sura take karantarwa mafi girma shine ahkamul ijtima'iyya wa adabiha, wato tana karantar da hukunce-hukunce na wato ainihin haɗuwa ko na mu'amala na yau da kullum tsakanina da kai, tsakaninmu da ku, da kuma adabiha, ladubban wato ainihin tarayya ko kuma haɗuwa. Jama'a, ana fahimta ko? Allah maɗaukakin sarki ya ce, suratun anzalnaha wa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama kuma wanda yake mai jin kai. Suratun, Allah ya ce wata sura ce ga ta nan, anzalnaha, wacce mu saukar da ita, wa faradnaha, kuma muka farlanta ta, wa anzalna fiha, Allah ya ce kuma mun saukar a cikin wannan surar ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, la'allakum tadhakkarun, domin ku samu wato ainihin tunawa. Azzani ko azzaniyatu, Allah ya ce mazinaciya mace, wazzaniyatu da mazinam wazzani da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma, ku bulale kowanne ɗaya daga cikinsu mi'ata jaldatin ko mi'ata jaldatin ko jaldatin, wato bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima, Kuma kada ya kama ku a game da su ra'afatun, tausayi, fi dinin lahi, a cikin addinin Allah. Bi ma'ana kan tausayinsu ya kama ku a cikin hukuncin da Allah ya zartar musu a cikin wannan addini. In kuntum tu'minuna billahi, matuƙar ku ɗin kun yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da kuma rana ta ƙarshe. Wal yashhad azabahuma, kuma a samu wasu su halarci, ai wal yashhad ta'ifatun min al mu'minina azabahuma, a samu wasu daga cikin tawaga ko wani ɓangare na masu imani su halarci musu azaba, bi ma'ana su halarci bulalar da za a yi musu. An gane ko? Minal mu'minina, daga cikin masu imani. Nan ka tsaya ko ka ci gaba? Azzani, mazinaci namiji, la yankihu, baya aure illa zaniyatun, sai mazinaciya, au mushrikatan, ko mushrika. Illa zaniyatan au mushrikatan, sai dai mazinaciya yar uwarsa ko kuma mushrika wacce ba ta da addini, dama zina ba haramun ba ne a wurinta. Wazaniyatu, haka kuma mazinaciya mace, la yankihuha, ita ma ba ta auren kowa illa zanin, sai mazinaci, au mushrikun, ko kuma mushriki wanda bai da addini. Wa hurrima zalika, Allah ya haramta hakan, alal mu'minina, akan masu imani. Wa hurrima zalika, zalika shine auren mazinaciya ko mazinaciya ta ko auren mazinaciya ga mumini ko auren mumini ga mazinaciya. To hurrima zalika, Allah ya haramta hakan, alal mu'minina, akan masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Nan ka tsaya ai ko? To tun daga farkon surar, sunan da Allah ya kira ta Suratul Nur ko? Suratul Nur, Allah ya kira ta da sunan ne Suratul Nur saboda akwai wata ayar za mu zo mu karanta a gaba da ta zo da sunan surar ƙarara a cikin Alkur'ani, wanda yana nan za mu zo mu karanta shi. An gane ko? Inda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. To daga ciki sai Allah ya ɗauko wannan sai isa ma surar, wato surar haske, Suratul Nur kenan. Malam ya ce Suratul Nur, ai su Allah sai ya ce suratun anzalnaha. To nan inda za mu je mu yi irabin wannan aya, za mu gano akwai abin da aka yi tahzifin sa. Shi yasa malamai suka ce suratun, lafazin suratun wato khabarun ne wanda an shafe mubtada ɗinsa. Ba kuma ka'ida ne larabci dole in aka samu khabaru mubtada za a samu alkhabar. An gane ko? To suratun anzalnaha, an gane ko? Suratun anzalnaha, to lafazin suratun khabar ne, akwai mubtada ɗin shi da aka yi tahzifin sa, aka wato ainihin shafe shi, wanda shi mubtadan zaka kaddara shi sai ka ce hazihi suratun. Hazihi din shine wato ainihin mubtada, suratun kuma sai zama shine khabaru mubtada. An gane ko? To kenan hazihi din shine aka shafe shi. Kenan zaka kaddara hazihi suratun, wannan wata irin sura ce, anzalnaha, wacce muka saukar da ita, ai anzalallahu marratan wahida, Allah ya saukar da ita ne bugu ɗaya, lokaci guda, li sharfi ma fiha, saboda girman abin da yake a cikin ta, min ahkamil afaf, na daga hukunce-hukuncen kamewa, wa sutur, da kuma suturta jiki, wa gairiha, da kuma wani wannan, minal adab, na daga ladduba ko na daga ladubba, bi ma'ana ladabi wanda mutum zai yi rayuwa a cikinsa. Bi ma'ana surar Allah ya saukar da ita ne lokaci guda, kamar yadda a Dr. Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, ya faɗa. Allah ya saukar da surar ne sukutum da guda. An gane ko? Shi sa Allah ce suratun anzalnaha. Kaga ai Bakara ba a ce hazihi suratun anzalnaha ba, a Ali Imran ba ba a yi mata wannan ba, Nisa'i, Ma'ida da sauran surorin Alkur'ani duk ba su samu mai ba, ba su samu wannan darajar ba. Me yasa? Dalili, malamai suka ce wannan tana daga cikin surorin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita sukutun da guda, bi ma'ana at one time, Ba ta daga cikin surorin da suke sauka ko ayoyin da suke sauka aya bayan aya ba, ko kuma ayoyi adadi kaɗan kaɗan zuwa adadi mai yawa. An gane ko? Ita ta sauka ne sukutun da guda Allah ya saukar da ita, ta zo tana bayani akan wato ainihin waɗannan hukunce-hukuncen rayuwa da hukunce-hukuncen mu'amala na yau da kullum. Shi sa malai Allah ya ce to hazihi suratun, wannan wata irin sura ce, ai anzalallahu marratan wahidatan, Allah ya saukar da ita lokaci guda saboda daraja da matsayin abin da yake cikinta na hukunce-hukuncen kamewa da katangewa, musamman na ya mace. An gane ko? Yawwa. Wa faradnaha, kuma Allah ya farlanta wannan surar, bi ma'ana Allah ya wajabta a cikinta, an gane ko, abubuwa da suke na farillai, bi ma'ana na wajibai. Lafazin faradnaha, Allah ya farlanta ita wannan surar ga waɗannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa waɗanda suke na wajibabbu, na wato ainihin waɗanda suke ka iya cewa abubuwa ne da idan mutum bai zo da su ba, to kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi tattalin wato ainihin wasu azaba da Allah Maɗaukakin sarki zai mai. Shi sa lafazin faradna ha yana nufin ai wato ainihin faradna ma fiha min ahkami ko min al ahkam. Allah ya farlanta a cikin wannan surar wasu hukunce-hukunce da dukkan musulmi, ko ba ma mace ba, ya zama wajibi ya san waɗannan farillan da Allah ya farlanta a cikin wannan sura mai albarka. Da haka wa faradnaha, ai wa faradnaha min al ahkami fiha, mun farlanta hukunce-hukunce a cikin wannan sura, suratul Nuri. Sai Allah ya ce wa anzalna fiha, kuma mun saukar a cikin surar ayatun, wasu ayoyi, an gane ko, bayyinatin ai wadihatun, wato surori da suke bayyanannu karara a fili, ai addalalat, waɗanda suke yin nuni zuwa ga wato ainihin wasu ahkam, wasu hukunce-hukunce. Shine ai wa anzalna fiha ai dammunaha ayatun, ai hujjatun wadihatun. Mun dunkule a cikin surar, mun dunkule, mun wato ainihin harhaɗa wasu ayoyi da suke wadihat ƙarara, da kuma hujjatun, da wasu hujjoji albayyinat waɗanda suke bayyanannu a cikin waɗannan sura, wanda ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya wato ainihin ya aiki da abubuwan da suke cikin wannan sura mai albarka. To me yasa Allah ya saukar da wannan sura kuma ya yi bayani, ya farlanta wasu abubuwa, ya yi bayanin wasu hukunce-hukunce da wasu ahkam a ciki? Sai malam ya ce, sai Allah ya ce la'allakum tadhakkaruna. Allah ya yi haka ne don kwa yi tunani, ku gano girma bima fi surati min ahkam, don ku yi tunani, ku yi tazakkari, ku yi tunanin abin da ke cikin wannan sura na hukunce-hukunce na ahkam, musamman a matsayinku na mata. Surar ta fara da wasu bayanai na hukunce-hukunce. To Allah ya saukar da ita ne don musulmai masu imani su yi tunani a cikin surar na irin ayoyi wadihai bayyanannu da suke a cikin wannan sura mai albarka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'allakum tazakkaruna, ko kuwa samu wato ainihin yi tunani da wato ainihin faɗakuwa a cikin wato ainihin wannan sura mai albarka. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce azzaniyatu wazzani. An gane ko? Malam Abubakar Mahmud ya ce ai gairul muhsinina fi ma zakara mawsula wa huwa mubtada'un, wa huwa mubtada'un. Lafazin azzaniyatu, Allah sai ya ce to mazinaciya mace, wazzani, da kuma mazinaci namiji. Nan sai malam ya fara da wato ainihin kiran mace a gidan zina, domin ita mace ita ce wato ainihin ka iya cewa mabuɗin zina. Allah ka tsare. Duk inda kaga an yi zina ko ayi zina, to ita mace ita taka buɗe wannan ƙofar na yin zina, ɗayan hanyoyi kamar haka, kamar yadda za mu kawo. Shi yasa saboda adalcin Allah, shi ma sai ya fara da zargin mace a gurin zina, sai ce azzaniyatu, bai ce azzani ba. A lokacin da kaga idan ya zo bayani kamar gurin ɓarawo ko sata, sai ce asariqu wasariqatu, Ɓarawo namiji da ɓarauniyawa. Asali idan mace ta yi sata, ta shiga halin da ba nata ba ne, domin halin sata hali ne na maza jarumtattu. Idan shi sa haka kidnapping ai maza suke yi, ko ba haka ba ne? Tara hanya za ga maza ne, sai dai ga irin matan da ba za a rasa ba, irin waɗanda zuciyarsu ta riga ta bushe ɗin nan, mara imani, waɗanda ko dama a gari in ka ji an yi kisa, irin matan da suke kashe mazajensu duk su ne zuciyarsu ta riga ta bushe. Don matar da taka daɓa wa mijinta wuƙa, ko ta yanke mai al'aura, ko ta shaƙe mai wuya ya mutu, to wannan ai ko kidnapping tana iya yi. An gane ko? To amma kaga su ne ɗaiɗaiku ai a cikin mata. Matan da ba za su iya wannan ba su ne da yawa, su ne mafiya yawa. Shi yasa in ba ma ana tashin hankali ba, za ka ga mata wata ko gawa ta gani sai ta gudu, ba ta iya tsayawa, ko ba haka ba ne? Shi yasa ma Allah bai ɗora muku kai gawa ba, sai ka ɗora wa suwa? Maza, saboda aikin na maza ne. An gane ko? Yanzu ne kawai mata suka ce duk abin da maza suke yi sai sun yi su ma, ai wai mace kamar namiji take. Umar menene a turancin da yake? Umar kan duwa ya ce to eh yawwa, to haka wai suke cewa, amma kaga ai ƙarya suke yi. Akwai abubuwan da sun gagare su. In ba ƙarya ba ne, me yasa ba a samu wata turji ba? An gane ko? Ki je ki riƙe bindiga, ki riƙa karkashe mutane, ki riƙa karkashe maza da mata. Kaga wannan rashin imanin mata ba za su iya ba. Ko su wanda za ka ga maza mata ba su da yawa ai, kuma za ka ga ko sun shiga maza ga su ake ijiya irin kan hanya, irin wane ne, ba dai a kai su gurin yaƙi dan ba lalle su iya ba. Dan wata ta zo ta ƙara bindiga ma, wallahi na gama sai ta harbi kanta. Sai dai ana samun ɗaiɗaiku jarumai, amma yanzu ne suke so kawai sai sun fito an yi aikin ofis da su, an yi tuƙin mota da su. Yanzu ga mata nan da yawa ana tuka keke napep, suna tuƙin keke napep, suna tuka tirela. An gane ko? Wasu sai sun yi abin da maza za su yi. Shi yasa muke da wata kwamanda, wai ita ma kwamanda ce, ko ta yaƙi ce, ni ban sani ba. Allah ya kiyaye. Sai ki zo mu baki bindiga ne. Ta yan agaji ce ko? To maza ko mata? Allah ya sa mu dace. To Allah sai ya fara da zargin mata a nan, sai ya ce azzaniyatu, sai ya ce mazinaciya mace. Wai me dalili? Saboda duk inda kaga ayi zina, to mace taka ba da ƙofar ayi zina. Ko da an samu namiji gashi mazinaci, idan macen ba mazinaciya ba ce kuma bata ba da ƙofa ba, zinar ba za ta yi ba. Duk macen da take katangaggiya kamammiya ta san wannan. Shi sa da Allah ya ce azzaniyatu wazani, abu kuma ce ai gairul muhsana, wanda ba kamammu ba, ko muhsinin, waɗanda ba kamammu ba, ba katangaggu ba, bi ma'ana ba tsararru ba. Idan mace tsararriya ce, katangaggiya ce, to duk sharrin masharranci, mazinaci tana tsallakewa. Shi yasa ai kun ga daga cikin hikimar sa hijabi, ai daga cikin hikimar akwai katangewa, katange da mace daga zina. Ai ayar ta nuna mana haka, da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Haka ne? Ai ƙarshe kamar an tambayi Allah ne me hikimar sa hijabin, sai ce zalika adna ayyu urafna, yayi kusa, hakan ya fi kusa, ayyu urafna, ai Allah yi urafna, ta yadda ba za a gane ki ba, fala yi uzai balantane a cutar da ki. Idan mace ta sa hijabinta, ta sa niƙabinta, ta sa safarta ta kafa, ta sa safarta ta hannu, to ai ta fi kusa da duk sharrin masharranci ba zai iya cutar da ita ba. Ba zai ma gano wani abu da har zai ja ra'ayin mazinaci yi tunanin ma yi zina da ita ba. Amma da kin fito babu hijabi, kin yafa gyale, kina nuna wa duniya yanzu gaban ki ne, kina nuna wa duniya bayan ki, hatta wanda ma ba mazinacin ba, in ba Allah yake yi ba, sai ki jefa mai wata shubha da wani kokonto. Wai kuna tare da ni kuwa? Domin duk lokacin da mace ta fito, to shedan yana shiga jikinta ne, duk muninta sai ya sa mata kyau kawai. Idan kika wuce, sai ya ce da waɗanda suke kusa da gurin, sai ya ce ku kalli gabanta. Idan kuma kin tunkaro su ne, sai ya ce da su to ku kalli gabanta. Idan kin wuce, sai ya ce kalli bayanta. Ai shine sai ki ga idan kin wuce, sai ki ga kamar tun kan ki zo kamar ana kallon ki.
To ai shedan ne kafin ki karaso zai ce musu ga wata nan fa. Kafin ki karaso kawai sai ke kamar duk kowa kallon ke eh kuma kallon naki ake yi. To shedan ne ya zo ya gaya musu cewa ga wata matsiyaciya nan ta yi fita ta tsiraici ta tunkaro mutane. Idan akwai wani ma shedanin mutum sai ya ce da su, sai ka ji an ce, sai ka ga ya taɓa mutane, sai ka ce kai hadari gabas, mai hankali kalli yamma. Wallahi haka ake yi. Wannan kuma karki ɗauka wai akwai wata majalisa da ba a yin wannan. Na rantse da Allah ba wannan majalisar, saboda ai shedan ne. Shedan ba wanda baya tasiri a kai shi, sai dai wanda Allah ya tsare kawai. Sai ka ji an ce hadari gabas, mai hankali ya kalli yamma. To sai kowa ya kalli yamma, mara hankali sai ya kalli gabas. Mun saka ka'ida ai hadari gabas ne ko? To kaga da ce mai hankali kalli yamma, kai ka san ba hadarin da zai ruwa ake nufi ba. To shikenan sai kiga duk maza kallon ki suke yi. Ke ma sai ki yi wa, sai ki tsargu. Me yasa za ki tsargu? Saboda ke ma kin san baki shigar da ta kamata ba. Idan kin yi shigar da ta kamata, kin sa hijabin ki har ƙasa irin na sayyada, kin sa niqab irin yadda sayyada ta fito, kin rufe kanki, don Allah akwai wani taron maza da zaki ji shakkar bi ko ina wallahi. To amma ki kalli yadda kika yi, in ma kin sa hijabin, kin sa shi guntu hab sunna, kin yi lalle a kafarki, kin sa wani takalmi mai ɗas ɗas ɗas, ana wuce yana ɗas, ana wuce yana ɗas. Malami to kaga wannan kamar wai kiran mutane yake wannan takalmin. Haka ne ko ba haka bane? Eh, sannan kin daura wata atamfa ko kin yi wani, kin sa wata shadda, an zuba aiki a ƙasa. Dama abin da ya hana ki sa hijabin kenan, an zuba wani aiki, ga takalmi na ƙara, ga kin sa turare. To ki gaya min mai imani da ba zai kalle ki ba. Ƙarya kike wallahi. In kin zagi mutane ma kin zage su a banza. Eh, ba wata shubha. In sun kalle ki ma zunubin na kan ke kika ja musu, ke kika ja musu. Imana karatun kenan, ki kalle da kyau shigawa, saboda ke ce kika jawo shigar da har za a kalle ki, ba shigar da Allah da manzo Allah ya ce ki kika yi ba. Kin yi shigar shedanu. Da haka Allah ya ce wannan shiga cikin tufafi, zalika adna ayyu urafna, shi ya fi kusa da ba za a gane ki ba. Fala yi uzain, balanta ne wani namiji ya cutar da ke, ko ya cutar da ke da idansa, ko ya cutar da ke da maganganunsa, ko ya cutar da ke ta hanyar zuwa ya kai kanki kan shi gare ki. Kun san wai akwai guraren da idan mace ta yi irin wannan shigar ta tsiraici, na rantse da Allah da ƙarfin tuwo maza za su riƙe ta, sai sun kai ta inda za su yi faɗe da ita, za su yi mata faɗe. Waye ja? Wallahi da ƙarfin tuwo za su sai sun riƙe ta ta ƙarfi da yaji sun kai ta wani lungu ko wani gida. To yadda kuka ji nan Allah ya ce zalika adna ayyurafuna fala yu'zain, idan ki shiga ta kamala ta mutunci ko, to Allah ke jefa kuma tsoro a cikin zukatan waɗannan mutsayatan mutanen. Duk wanda yake shedanin mutum ne sai ya ji kawai ka wannan rabu da ita da Allah duk kawai na ta rufe, sai ma ya ji ya tsane ki bai ki bai ba. Kawai da ya kalle shi sau ɗaya sai ya kawai da kanki ci gaba da harkar shi. Shi ma shedan din ba zai tunkaro ba da ta iya gaya musu ga hadari nan yamma. Idan kuma kin zo da mun sun miki kallo ɗaya, kowa zai ci gaba da harkar gaban shi, saboda babu wani abin dubawa a tare da ki. Shi yasa mara mutunci ce, ku yi haƙuri da kalmomin nan, mara sanin mutuncin kai ce kawai. Na rantse maka da Allah wannan harkar tsire sun zai riƙa burge ta. Bai da wani amfani, bai da wani abin burgewa a ciki. Son sai kin nuna wa duniya. Allah ya mutunta ki, ya suturta ki. Mun ga miki idan tsirara ke so ki fito, wannan shigar da kuke sha'awar ku yi, koyi kuke da tumaki da awaki. Da Allah ya ga dama in tsiraici kike so sai iyo ki tinkiya, ba ko dan pants, ballantane ma ki samu kin ga tsirara kenan. Ba ko dan.
Ƙarami da zaki sa ki ɗan rufe al'aurarki. Ai yanzu dai duk tsiyarki, duk bala'inki, baki ki fito da pant kina yawo ba. To ai kin ga ko da pant ki fito kina yawo, to saniya ta fi ki zama tsiraici, tsirara. Ta fi ki nuna tsiraici da tunkiya. Dan su ka'idar da Allah iyo su, ko an ɗinka wandan an sa musu baya musu kyau. Ko yana yi? Ko an ɗinka riga ko hijabi an sa masaniya mace, yana mata kyau? Baya kyau. Ko ba zai ba. To ke kuma kina son Allah ya mai da ke mutum, kina so sai kin koma tunkiya. Sai kin fito dai tsirara tsirara, a dai ga kinan lafiya lau, a ga kin sa shadda mai kyau, a ga kin sa kaza. Wata ma idan ran takaici, in wajen takaici, wata ma za a ganta malam can kafarta ta wani lankwashe ta bankare, ita ba mai kafa ba, ita ba gurguwa ba. Wai a haka ta zo ta sa gele ta tona maka ta asiri, tana tafiya tana wani harɗewa. Allah ya da kin sa abin ki har ƙasa ba wanda ya sanya kafar ki take. Wallahi wata kafa ta haka ta crossing, zai ga tana wani makalkalewa haka. Wata kuma ga ta nan na ga maka kamar skeleto, babu komai a jikinta. Wai a haka don sai ta tona maka kanta asiri, sai ta sa gele ta fito tsirara. Eh, wai sai su ce wai imani a zuciya yake. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ke ce baki gane inda imani yake ba. Annabi ya ce imani a zuciya yake, amma alamar gane imani a gaɓoɓi yake. Wallahi, wallahi. Da haka duk wani aiki da Allah ya ce a yi ko manzon Allah ya ce a yi, wallahi imani ne, kuma alamar imani ne. Da haka Allah da manzon Allah suka ce a suturta jiki, da haka suturta jiki imani ne. Kuma wallahi sai ya zama kishiyar shi, wallahi rashin imani ne. Ba wani abin burgewa. Mata tana da kima, tana da daraja. Za mu zo mu je cikin surar mu gani akwai waɗanda Allah ya lissafa kaɗai, su kaɗai aka halatta miki kawai ki yi wannan shigar su ganki. Za mu zo mu ji a cikin surar. In ba su ba, duk wanda ki bari rawa da wannan, kamar inda kin fito ne kina cewa ke mazinaciya ce, kina neman wanda zai zina da ke, kamar kina tallan kanki ne. Da ka gama ta fito wannan signing ne, alama ne ita azzaniyatu ce, kina neman customers ne. To abin da ya fi takaici, wata za ka ga da aurenta ba take irin wannan shiga ta rashin mutunci. Wannan shi ya jawo, yana daga cikin hanyar da take jawo mata suka auka zina, ko Allah ya zarge su da cewa azzaniya suka zo ajin farko. Yana daga cikin hanya ta biyu kenan, fita ta tsiraici da suke yi, fita ta tsiraici. Hanya ta uku, akwai wato ainihin ita kanta fitar ma ko da da sutura, fitar anyhow. Ita ka'idar mace ba a buƙatar kullum tana waje. Allah cewa i wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyyatil ula. Yawan fita ke kenan, ko ina biki, ko ina suna, zuwa kasuwa, ko ina, wannan ma ɗaya ne daga cikin wato hanyar da wato mace take tallan kanta zuwa ga zina. In ba wani uzuri dora ba, ana son ki zaman ki a gida. Wala tabarrajna tabarruja jahiliyyatil ula. Daga cikin hanyoyin, hanya ta uku shine akwai wato ainihin zancen magana. Da yawa akwai matan da za su ta sa hijabin har ƙasa, za ta sa niƙabin har ƙasa, ta sa safa, ta yi waye, amma kuma tana jawo kanta, tana kiran maza zuwa ga zina da ita ta hanyar harshenta. Akwai ko babu? Ta hanyar harshenta. Akwai wani karatu da na ce zan yi kwanaki, har malama ta ce a bari bayan sallah a yi, akan abin da ya shafi ido da abin da ya shafi baki, magana. Da yawa mata suna da wani abu da ake ce mai sihirul kalam. Sihirul kalam, wato sihiri wajen magana. Akwai matan da kowace mata tana da shi, sai dai wacce kawai ta mai da kanta wawuya, an gane ko? Amma kowace tana da wasu kayan magana.
Wasu golden voice wanda idan tana magana da su, dole ne sai ta ja ra'ayin wanda take magana da shi. Sai da kawai in ta mai da kanta tuwo da miyar kuka, ba ta asuwaki, ba ta brush, ba ta gyara kanta, ta kuma tana magana irin maza garan gatsai kawai. Baban Khalid kawai ta koma wani iri da kanta. To idan kin mai da kanki haka shikenan, amma kowace mace tana da wannan kayan aikin. To da yawan mata suna da wannan kayan aikin da suke amfani da shi na magana da suke tallata kansu zuwa ga zina. Shi yasa ma ai su mazinatan akwai yare nasu da suke gane junansu. Wai kuna fahimta ta kuwa? Kuma da shi ne, da irin wannan kalmomin ne, wannan sihirul kalam din da mata suke da shi, da shi ne idan ga su mala irin suke sai da kayan mata. Idan yanzu da zan je sayan dan kunne gurin Malam Aliyu ko hoda, sai ya ce min 700. In na ce gaskiya, zai ce gaskiya ta 600, sai in ɗau kuɗi in bashi. Amma da wata za ta zo, an gane ko, domin dai ciniki za da shi direct, Malam Aliyu, nan hoda, nan hoda 500, 700, gaskiya ya ce min 600, ɗau kuɗi in bashi. Inda ita za ta zo, an gane ko, to insha Allah ina mai tabbatar muku sai ta siyo hoda nan 400 ko 350. Kuma kun ga Malam Aliyu ce mun ika yi fa last 600. Shi ya sa fa mata ba sa yadda maza su sayo kaya, sun fi son a ba su kuɗin su sayo, saboda problem ɗin shine shi namiji zai yi ciniki ne na maza, ita kuma sai ta yi amfani da wasu kalmomi nata na sihirul kalam, wanda na rantse da Allah wata matsiyaciyar ko mai gidanta ba ta wannan kalmomin. Da ta je za ta ce, "Malam Aliyu, ya ka an tashi lafiya? Ya kasuwa? To ya ibada?" Ba za ku ta tafi direct ba. Yanzu ke da kika je sayan kayan mutum, shugaba, tsakanin da Allah ina ruwanki da an kwana lafiya? Ina ke ina ke shi kanin babanki ne? Kanin babanki ne? Ina ke ina kwana? Ba ruwanki da ya kwana tashi lafiya ko bai tashi lafiya ba. Assalamu alaikum, zan sai kaza. A assalamu alaikum, an tashi lafiya? Ya mutanen gidan? Lafiya kalau. Ya malam fa? Lafiya kalau. Kana da irin hodan nan? Wace iri? Da irin mai maganin kurajen ɗin nan ta yara? Eh, akwai ta. Allah sarki, magani. Sai ya ɗauko. Duk ba yanzu ba a kai ga ciniki ba tukuna. Sai ta ɗauko, ta duba, ta kuma duba. Allah sarki, to nawa take? 700. Kai Malam Aliyu, ya za ka ce 700? A takbir! Don Allah haka ne ko ba haka bane? Kaga yanzu ta ce, "Kai, haba Malam Aliyu, ya za ka ce?" Kaga yanzu wannan kai din ga ƙa'ida ɗaya lafiyayye namiji ne, sai ya ji kawai ta ɗan kashe mai jiki kaɗan. Sai ya ji yadda yake so ya sayar mata farashin dole ya sauka, saboda lafazin lafazi ne mai sanyaya rai. Kai, haba mal, sai ya ɗan ji wani abu haka. Ƙarshe idan a saurara ko dai a karatun da jama'a mu koma fassara kawai ko hajiya. Hajiya, a bari ko? Wallahi shugaba, kin ga ya ce 600 ko? Ya ce 700 ko? To da wannan kalmomin haka za ta yi, ba duk karku ta dariya ba, sai in ta baku yadda za ta jan shi. Kun san na yi kasuwanci kuma ina kan yi har yanzu. To da sai in ta baku misali yadda za ta jan shi, ta jan shi, wallahi sai ta taya abin nan 350. Ƙarshe kina ji ko, zai sayar mata ne, ba wai dan kawai haka kuɗin abin yake ba. Kawai in mutumin kirki ne, ya gaji da kalmominta ne. Dole ya gaji, ko asara ne sai ya sayar mata da kayan haka. To wata kuma in ma bata san sunan shi Malam Aliyu ba, da ta zo wani sunan kakarta za ta ɗauko ta yaba mai. Sai ta ce, "Haba Malam Masa'udu." Idan ya ce, "A ni ba Masa'udu suna ba," zai ce, "To Usmanu ne." Haka sai wai dai sai ta cinko sunan shi. Idan ya ce, "A suna na kaza," ta ce, "Allah sarki, sunan babban ɗana kenan. Ai kunyar ka nake ji." Na rantse ma da Allah haka suke. Ƙarshe sai ta siyo wannan abin naira 300 ko naira 350.
To kaga shi kuma mai gida ya saba siyowa 600. Kaga yanzu idan 600 ya bata, ta siyo 350, tana da ragowar nawa? To abin da ya sa mata suke zuwa kasuwa kenan ai. To wannan kuɗin halal ne ko haram? Na? To ni dai ban ce ba. Halal ne ko haram? To yanzu kaga wannan kalmomin nata kalmomi ne da suke jawo namiji idan akwai wani cuta na zina a cikin zuciyar shi, to da ya taba sana irin wannan kalmomin, an gane ko? To shikenan nan take kamar tana tallata kanta ne zuwa gare shi. To ka'ida shi wannan sihirul kalam din da Allah ya ba ya mace, duk duniya in ba mijinki ba, ba a son ki amfani da wannan kalmomin ga kowa in ba shi ba. Ko babanki ba haka ake mai magana ba, ko mamanki ba haka zaki mai ba. Iya mijinki Allah ya miki wannan ne kawai dan mijinki kadai. Amma kaga ba ku yi da yawa mazajen kawai magana kuke musu dan discuss direct. Duk irin waɗannan kalmomin ne Allah ya ba ku wasu abubuwa na matsayi da daraja da mutunci, duk ku yi watsi da su, kuka bari maza suna taka ku. Wani namijin da kalma kawai zaki gamsar da shi, da kalmomi, daɗin baki, iya magana. To wata ba ko cutar ta za a yi ba ta iya magana ba, sai dai ta kuka, ta shiga ɗaki ta kuka, ba ki iya magana ba, kina magana garan katsai. Wata kuma za ta zo tana mai magana ba ta gyara baki, tana warin baki. Kin zo kina kalmomi, haba baban wane ya kaza, kuma bakin ki na wari, ba kya aswaki, ba kya kaza, ba kya gyara kai. Don Allah ku ji tsoron Allah ku gyara. Shi za gashi nan ba ku da wani abin nan, a dake ki, a zage ki, ki gyara kanki, ki san kanki. Duk macen da bata riga ta san kanta ba, to babu yadda za a yi namiji ya ga darajarta. Amma in kin san kanki, wallahi ba abin da namiji ya isa yi miki na cin mutunci. Da iya magana kawai, inda kun san iya abin da Allah ya zuba muku a bakin ku kawai na zance da magana, iya nan kawai. Na rantse miki da Allah, wani namijin fa in ki zubar mai wannan wata watai, ki zubar mai da word, ki sakan mai kalamai, na rantse da Allah zaki ga ya faɗi kamar sumamme, ya suma kawai. Akwai magana da wallahi kashe jiki take gaba ɗaya. Ko a gaya muku irin ta? A ba ku yi sabo wallahi, ba dai a nan gurin ba, wannan sai kin biya kuɗi. Allah, I'm telling you, ku je ku koya karatu ne daga gashi nan zube. Akwai yadda ake wa namiji a magana, akwai yadda yanayin da ake tambayar shi anguwa. An min suna, zan je gidan suna gobe, ba haka ake tambayar anguwa ba. Ina gaya maka, baka ji ba ne, muna da biki ranar Asabar, ba haka ake yi ba. Kin ga kamar umarni kike bashi. A'a, shi namiji so yake a nuna kamar ana lallashi shi kullum. Duk yadda ke ganin kun kwa yara kaza, ki riƙa nuna ke yarinya ce jaririya a gurinsa, ɗanya ɗanya. Kullum ki riƙa nuna mai ke yarinya ce, irin yarinyar nan ma irin yar auta shagwababbiya ga ta nan, haka ake so ki riƙa nuna mai shagwaba dai. Amma kawai kina mai magana direct haka garan gatsai, ya za a yi saurare ki? Sai kin ta tambayar anguwa yana hanawa. Allah ya sa mu dace. To waɗannan hanyoyin suna da yawa, na ɗan takaita ne kawai, mu takaita akan waɗannan saboda lokaci. An gane ko? An gane ko? To sai Allah madaukakin sarki sai ya ce to azzaniyatu wazzani ko? Haka ne ko? To sai shi namiji ko? To ga ka'ida kun ga shi namiji na ambata cewa idan ka ga yayi zina da mace to ta amince. Sai dai kawai yanzu da yawa da akwai wasu abubuwa, Allah ya kiyaye mu, da yawa yanzu mata muka bari irin damar da ake bari ya wace a wacan yawon sallah, ya wace a wacan kaza, duk ana samun gayu. Sai gaye kawai ya haɗa juice, wata yar allura ce ake samu, sai a ɗan zuƙi wani abu kawai sai a saka, ba za ki gane an fasa gwangwanin ba. Da kin kuskura kin sha, dama ya kai ki ɗaki ga TV ga waye da sauransu. To da kin sha kuma shi kenan, sai gayu su ta layi kan yarinya. To lafazin azani, azzaniyatu wazzani, to da yawa su ma mazan akwai hanyoyin da suke da su na jan ra'ayin matan, ko da wato ainihin Matan ba mazinata ba ne. Kun ga daga ciki akwai kuɗi ai. Haka ne ko ba haka ba ne? Da yawa wasu kuɗi ne ya ɗebe su, sun ƙi haƙura da talauci da yanayin da suke ciki. An buɗe musu kai da kuɗi, inda za ka ɗau kuɗi ka bata, to shi ke. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma. To idan aka samu wannan, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wato ainihin a jefi kowanne ɗaya daga cikinsu ko a doki. Lafazin fajlidu ai yana nufin ai darbatan ala jildin zahari, duka a gadon baya. Za a yi musu bulala. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ai darbatan, za a bigi kowanne daga cikinsu wato ainihin bulala 100. An gane ko? Za a yi ma kowanne a cikinsu bulala 100. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi ay rahamatu. Kada ku waɗanda za ku yi musu bulala a samu wani tausayinsu, wani jin kansu ya kama ku a cikin zukatanku. Bi ma'ana kar a zo yi ma mazinaci ko mazinaciya bulala wani ya ji tausayinsu ko jin kansu ko yana tausaya musu game da bulala da za a yi musu. Idan ka ji tausayinsu, Allah ya ce kai ma Allah sai ya maka wannan hukunci ranar alkiyama. Allah bai halatta ma kai ma ka ji tausayinsu ba, dan kallo kake ko bai yin hukunci. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, saboda addinin Allah ne, hukuncin Allah ne, Allah ne ya tsara a yi haka. Sannan kuma girman laifin da suka yi ya fi girman abin da aka yi musu. Rannan na fara kawo muku wasu bayanai game da sharrin haɗarin zina da kuma abin da zina take haifarwa. Daga cikin hatsarin, hatsari mafi girma shine wannan tsatsan gaba ɗaya an lalata shi. Kun gane me nake nufi kuwa? Yarinyar da ai zina da ita, tsatsanta to gaba ɗaya yanzu an riga an gurɓata shi. In ba Allah ya kiyaye ba ya zama tsatsan mazinata. Duk abin da za ka samu bayan ta har abada, in ba Allah ya kiyaye ba ya zama tsatsan mazinata ke. Yanzu idan an samu wani mazinaci ko wata mazinaciya a ƙarƙashinta, to ba za a yi mamaki ba, sai a ce to ai dama uwarta ta taɓa yi. Ba haka ya faru da Maryam ba? Kun ga ai daga cikin tambayar da ƴan uwanta suka yi, suka ce uwarki ba ta zina, babanki baya zina, ke ina kika samu zina? Kenan idan da mutum iyayen shi suna yi, ashe ba abin aibu ba ne ke. Wai kuna gane kuwa? Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kan tausayin su ikama ka kwata kwata a cikin addinin Allah, cikin hukuncin da Allah ya yi musu, saboda girman laifin da suka yi ya fi abin da aka yi musu, domin ta ɓata tsatsanta baki ɗaya. Wallahi wasu malamai suka ce wani datti daga ran da kika taɓa yin zina, Allah ya kiyaye, to wani datti na zaunawa a mahaifinki na zina. Duk ƴaƴan da zaki haifa ko ta aure ne sai sun fito da wani kaso na wannan dattin zina. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka tsare mu, Allah ka ƙara kare mu. Daga cikin matsalar, idan kuma aka kuskura aka samu ɗa, wallahi kwanan nan Malam Aliyu na baku labari a majalisa, kwanan nan ba a fi wata ɗaya kafin azumi ba, wani gidan jarida ya je fira da wata yarinya, abin sai ya baka tausayi. Haka ta juya jarida na fira da ita, yarinya tana kuka ga yaro a hannunta. Ta ce dalilin da ya sa ta fito har ta yi fira a social media, ta yi fira da 'yan jarida don a kare mata, a bi mata haƙƙinta. Ta ce duk inda ta fito, abin da ya fi damunta sama da komai, duk inda ta fito da yaron nan sai a riƙa nuna ta, ana cewa ita ce ta cikin shege, gashi nan ɗan zina ne. Ta ce har 'yan uwanta suna yin gulmata. Ta ce in ta tunkaro mutane sai ta ji an yi shiru, da ta wuce sai ta ji ana magana. Ita dai ta zo ta fira da 'yan jarida ne don a biya mata, a bi mata gadinta, a bi mata haƙƙinta.
To yanzu ita ne yanzu take kuka akan a bi mata haƙƙinta. Duk inda ta zaga ana nuna ta, ana nuna ɗan. Matsalar fa yanzu tun faɗan bai ma riga ya girma ba. Sayyada, idan ɗan ya riga ya taso a fara nuna shi kamar yadda ake nuna ta, to yanzu kuma abin zai fara damun shi, zai kama shiga cikin dana sani da takaici. Daga cikin matsalar shi ne idan ya ɗaga kuma ya fi haka, daga lokacin da aka fara nuna shi, to kuma zai zo ya tsare uwan ne sai ta gaya mai waye uban shi. Haka ne ko ba haka bane? Kuma ya aka yi ta same shi? To daga lokacin maƙiyinta na farko a duniya ɗanta ne. Ita ma wanda ta ƙi ji, ta ƙi jini, ba ta son ta gani a duniya ɗan nata ne. Shi bai da wanda ya fi tsana a duniya sama da ita, ita ba wanda ta fi tsana a duniya sama da shi. Haka ne ko ba haka bane? Dan kullum sai ya tsare ta, ya aka yi kika same ni ta wannan hanyar? Mutane na zagi na, mutane na nuna ni. Idan ya zo ya tambaye ta, don Allah tana da amsa da za ta bashi? To shi fa yanzu ta mai damejin rayuwarta, ta yi mai damejin rayuwa. Kun ga yanzu na farko ko babu wani matsayi da zai nema ya samu saboda ɗan zina ne shi. Sai dai iya tashi ya bar wannan garin ya koma wata ƙasa inda ba a san shi ba. Idan ka karanta koda Ishimawi, sai da aka samu sabanin malamai, shin cewa wai shi ɗan zina zai iya yin limanci, zai iya zama liman ko bai iya zama liman? To ga duk ko gani ba. Wasu malamai suka ce zai iya zama, wasu suka ce kwata-kwata ba zai yiwu ba. Domin daga lokacin da ya shiga gaba yana ba da sallah, yana ba da limanci, mamu suna baya, to wani mamun fa yana bin shi sallah ne, yana kallon shi a cewa eh, wannan shine ɗan zinan nan, wannan shine ɗan matan nan ta haihu ba ɗa ba uba. Da haka lokacin da mamu ke sallah suna kallon limamin, suna kallon shi ne a matsayin wanda a haife shi da uwa ba uba ta hanyar zina. Sallah ta yi? Akwai sallar? Akwai girmamawa a cikinta? Babu. Wannan yasa malamai da yawa suka ce to ya haƙura da limancin, ko da yana da karatu ko ya haddace Qur'ani, shi ma ya zama cikin mamu. Sannan yanzu come on, sana'a ce ba ka da ita, in ka je neman aure sai a ce me sana'a shi? Boko ce ba kai ban, ka je neman aure sai a ce bai da digiri. Kuɗi ne ba ka da shi, in ka je neman aure sai a ce bai da kuɗi. A ƙila lafiya ce mutum bai da shi, ko kuma ƙila ba ɗan wani gari ba ne, kamar waɗanda ba su ba da aure sai ɗan wani gari. Ka je na aure sai a ce ba fa ɗan gari kaza ba ne. To ina ga ɗan da kuma za a zo sai ka je neman aure sai a ce ai bai da uba. Za a bashi? Za a bashi? An samu matsala ko ba a samu ba? To yanzu wannan laifin da ta yi, dan an mata bulala 100, ya yi daidai ko bai daidai ba? Daidai ba. Amma biya? Ba biya ba. Girman zunubin wallahi ba biya ba. Ba biya ba. Shi yasa wanda yake duba waɗannan abubuwan ya gano illa da zai wa kanshi da zuri'ar shi, to zai gane duk duniya, duk abin da ke duniya da cikinta, in za a ɗauka a baki, bai kamata ki yi zina ba, saboda bala'in da zaki jefa kanki a ciki. Ita fa mace duk ta kuskura wata alaƙa ta haɗa ta da namiji ba ta hanyar aure ba, ta gama zubar da ajinta, ta gama zubar da class ɗinta. To ai shine bambancin mu da dabbobi ai. Kun taɓa halartar ɗaurin auren wani tinkiya da wani rago? Na? Ko wani bunsuru da wata akuya? Ba taɓa ba. To kawai ki tsaya, ki riƙe wuta. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Allah ya ce to kar tausayinsu ya kama ku. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. Sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi ko wal yawmil akhir. In har kun yi imani da ranar alkiyama, kun yi imani da Allah da ranar alkiyama, kar tausayin ɗaya daga cikin su ya kama ku, domin sun lalata zuri'arsu. Sannan idan kuma ke a gidanku Ba a taɓa yin zina ba, ki zo ki yi zina, kin zubar da mutuncin gidanku, kin ci amanar iyayenku, duk kakanninku na wannan tsatson kin ci amanar su, kin ci amanar su. To in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama, kada ku kuskura ku ji tausayin waɗanda suka yi zina aka yi musu hukuncin bulala ɗaya. Mana ya ce ai yawmal ba'asi, in kun imani da ranar alkiyama, ranar da ake bujiro da ayyuka, to kada ku kuskura ku ji tausayin waɗanda suke zina ake musu hukunci. An gane ko? Sai Allah ya ce azzani la yankihu ko wal yashhad azabahuma, a samu waɗanda za su halarci azabar da za a yi musu, ai aljilda, wannan bulala da za a yi musu, ta'ifatun minal mu'minina, a samu wani ɓangare na masu imani su halarci gurin da za a yi musu azaba din, bi ma'ana gurin da za a yi musu wannan bulalar, a samu arba'atun, a samu mutum huɗu aƙallu. An gane ko? Duk da dai aƙallu na jam'i shine mutum uku, karanci a samu mutum uku su ne jam'i a larabci. To amma a wajen bulala ana son su kai mutum huɗu ko zuwa sama, a samu waɗanda za su halarci gurin da za a yi musu wannan bulala daga mutum uku zuwa sama. An gane ko? Wanda za su je su ga yadda za a yi musu wannan bulala. An gane ko? Na daga cikin musulmai. To azzaniya ko azzani, shi mazinaci, la yankihu, baya yin zina ko baya yin aure illa zaniyatan, sai da wato ainihin mazinaciya yar uwarshi. Azzani la yankihu, Abubakar kuma ya ce ai la yatazawwaju, baya aure illa zaniyatan, sai mazinaciya, au mushrikatan ko mushrika. Haka wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ita ma mace mazinaciya ba ta auren wanda ba mazinaci ba, sai dai mazinaci dan uwanta ko kuma mushriki wanda bai da addini. To abu na farko da ke cikin wannan aya ne, abu na farko, azzaniyatu ko azzani la yankihu, baya aure illa zani, illa zaniyatan aw mushrika, sai mazinaciya ko mushrika. Na farko dai sai mazinaciya yar uwar shi ko kuma mushrika, wanda dama ka'idan mushriki shine wanda shi dama babu halal babu haram, shi komai kawai yake. To kaga wanda yake mushriki shi zina dama halal ne a wurinsa. To mazinaci baya aure in ba mazinaci dan uwan shi ba. Wasu malamai suka ce to wannan labari ne Allah yake bayarwa, ba hani ne Allah yake. Maganganu ne kusan guda uku. Allah ya hana, labari Allah yake bayarwa, mazinaci baya auren kowace irin mace sai mazinaciya yar uwarsa. Sannan mazinaciya ba ta auren kowane irin namiji sai mazinaci dan uwanta. Wannan kuma shi yayi daidai da ka'idar da Allah ya ce al-khabithatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat. Gurɓatattun mazaje na gurɓatattun mata ne, gurɓatattun mata fa su ma na gurɓatattun mazaje. Ana fahimta kuwa? Fassara ta farko kenan, malama ku riƙe da kyau dan yana da rikitarwa. Dan idan kika fahimci doron kamar da Malam Abubakar ya fassara, ai la ya tazawwaju, to suka ce a'a, kwata kwata hani akai, kwata kwata mazinaci baya auren wata mace in ba mazinaciya ba. Bi ma'ana in dai kun san wane mazinaci ne, kar a kuskura a bashi auren yarinyar da ba mazinaciya ba. Shi yasa aure ya halatta a yi bincike. To sai dai kaga binciken ko binciken kuɗi ake yi, ba haka ba ne shugaba? In dai yana da kuɗi ba a duba halin shi kawai, ba a duba ya yake ko a'a ko ya rayuwar shi, a'a, kawai in dai yana da kuɗi za a ɗauka a bashi. Yasa za a je a ta fuskantar wulaƙanci, ba haka ake samu ba? Kwata-kwata aka ce la ya tazawwaj, kamar yadda kwata-kwata ba a bashi. In dai an san wani mazinaci ne, kar a kuskura a bashi auren yarinya, sai a bari sai an samu wata ta cikin shege, sai in ta tuba ta tuba ga Allah, sai a ce to ta tuba, kai ma ka tuba, sai a haɗa ku aure. An gane ko? An fahimta ko? Wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa. Sannan ita ma in an san mazinaciya ce, kar a kuskura a bari mutumin kirki Allah ramma mai Qur'ani akan shi, ustazu bawan Allah, kawai ya zo a haɗa shi da bala'i, kar a kuskura.
An gane ko? Yawwa, ka shi ko an rama a bari shi ayi bincike. Shi yasa wani ya mun wani tambaya kwanaki, hankali na ya tashi. To da tashi na duba wannan sharhohin wannan ayat da kuma maganganun malamai, sai na dan samu natsuwa. To yanzu mace ce ta yi zinarta ta gama, amma yanzu ta tuba, sai wani mutumin kirki lafiyayye salihan bawa ya zo yana neman ta da aure. To yanzu za ka ce mai ta taɓa yin zina ne ko kuwa za ka bari ya aure ta? Ya za a yi, shugaba? Ya za a yi? Na man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamati ko fi dunya wal akhirah. To ya za a yi, kamar sajida, yaya za a yi? Ko mu namiji ne ya yi zinace zinace shi kila ya yi yawon kaza, ya yi yawon kaza, amma yanzu ya tuba, ya daina, ya dawo, ya natsu, sai ya zo yana neman wata yarinya mutu da kirki, ɗalibar islamiyya. Ya za a yi? Sai a bashi ko? To za a gaya ma iyayenta ya taɓa yin kaza? To sun tambaye ka, sun ce kuma suna neman shawarar ka game da wani, kuma tsakani da Allah za ka ce musu da dai yayi kaza ya bari, ko kawai za a dora? To idan baka gaya musu ba, sai bayan abubuwa sun kankama, sai kuma suka ji labarin kai wani za ku ba ɗanku aikin jikin yayi kaza, yayi kaza. Ke kuma da a nemi shawarar kika ce kika yi shiru, a kin tashi abe ba ki tashi munafuka ba, ba ki ci amana ba. To shi a neman aure, shugaba, ku kiyaye wannan ka'idar, ba a ɓoye komai, saboda in an ɓoye zai zo zai buɗe. In an ɓoye za ta zo ta faru, za ta zo ta buɗe. Duk ai rufa rufa za a yi wa sai an yi buɗa buɗa ta baki malam Habib. Duk ai rufa rufa sai an buɗa buɗa. Shi sa shi aure gaskiya da gaskiya ne. Idan ma ai munafunci aka ɓoye wani abu, in ai auren wallahi sai ta bayyana. Duk duniya ba abin da ake so ai gaskiya 100% irin aure. Ai a rayuwa aure, ku ne da kuke masu aure kun san ba rayuwar ƙarya bace. In ƙarya ya maki ba mutumin kirki ba ne, isa hula da riga isifar mutanen kirki. Yau da kullum, yau da kullum mai kashe labule. An gane ko? Sai ta bayyana, saboda zaman da za ku yi da shi ba zaman wucin gadi ba ne. Sai kin gane kirki shi ko rashin kirki ki. Shi yasa ai annabi ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku shine wanda alkhairin shi ya bayyana ga iyalansa. In duk duniya ta ce kai mutumin kirki ne, iyalinka ba ta ce kai mutumin kirki ba ne, aikin banza ne. In duk duniya ko ya ba da shaidar ki, mijinki bai ba da shaidar kirkin ki ba, wallahi shaidar duniya aikin banza ne. Wai kun gane kuwa? Saboda ni yanzu kawai idan kin sawa hijabi kin zo mun yi tafsiri kina ta Allahu akbar, Allahu akbar, ina sayyida sayyida, zan shaida ki a gaban Allah. Amma mijinki ba shi zai ba da shaidar ki, kuna tare ko da yaushe. In kin zama sayyida da a guri na, a gurin mijinki ba ki zama sayyida ba, wallahi ba ta da amfani. Haka ne ko ba haka ba ne? In kin zama shugaba a makaranta ko a tafsiri, amma a gurin mijinki ba ki zama kece number one shugaba ba, aikin banza ne zaman ki shugaba a makaranta. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda zai ba da shaidar ki Allah ya karɓa shi da mijinki, kuma da shi kika bata, kullum da shi kike gaba, kullum da shi kike fushi, kullum shi kike bata wa rai. Haka ne ko ba haka ba ne? To don haka amsar shugaba da haka za ki yi bayanin, amma ba openly ba, ba completely ba. Yawa, an gane ko? Za ki irin abin da ake ce mai shan koko ɗin nan. An gane ko? Sai ki ce to lallai ɗan adam dai mutum yake ya yake cewa tara yake bai cika goma ba. Yawa, amma dai wane kam yanzu gaskiyar magana mutumin kirki wance, eh, tsakanin da Allah ta gyara rayuwarta, amma dai ba za a rasa wasu abubuwa ba, kasan dan adam tara yake bai cika goma ba. Amma dai gaskiyar magana yanzu komai na addini mutta wallahi ta gyara komai, ko ya gyara komai. Yawwa, amma dai kar da ki gaya maka ka je ka ji wasu abubuwa, ka san dai yadda dan adam yake, dukkan mu nan ba a rasa yan kurakurai da mutum yayi, amma dai tsakanin da Allah yanzu dai kam wancan mutum ne kirki ce. Kin ga yanzu ko ita ta ji ba za ta riƙe ki kashe mata aure ba. Sannan kuma shi ma yanzu in ya je daga baya ya ji wata magana, Ba zai ce baki gaya mai ba, kin dan gaya mai, sai dai ba gaba ɗaya ba, ko ba haka bane? Idan yana son ta kuma Allah ya kaddara sai ga an yi lafiya lau. In tana son shi Allah ya kaddara sai kiga an yi wa lafiya lau. Kuma in sun tuba tsakani da Allah sai su yi auren su lafiya lau, babu wani abu. Haka ne ko ba haka bane? Shikenan. To kun ga fassara biyu kenan, malama. To fassara ta uku, azzani la yankihu illa zaniyatan, ai illa zaniyatan misluhu aw mushrikatan. To fassara ta uku shine wato mazinaci la yankihu ai la yazni illa zaniyatan misluhu, baya samun yin zina, domin an nikahu ai ad-dukhul ne, baya samun damar kulla alakar zina da wata mace, an gane ko, illa zaniyatan misluhu, sai mazinaciya makamanciyar shi. Sannan mazinaciya mace ba mazinaci namiji, eh? Mazinaciya mace ita ma ba ta yin aure, bi ma'ana ba ta samun damar kulla zina illa zanin mislaha, sai da mazinaci kwatankwacinta. Kenan nan da aka kawo kalmar annikahu, zinan ake nufi, mun gane ko? Domin ana nufi kenan mazinaci namiji baya kulla al'amarin zina sai da mazinaciya irin shi. Mazinaciya mace ba ta kulla zina sai da mazinaci na irinta, an gane ko? Amma wanda yake mumini, idan wacce take mumina, idan mazinaci ya yi yunkurin zina da ita, za ta gaya mai ita mumina ce, kuma dama bai ga alamun zina tare da ita ba, an gane ko? Kenan kawai wato ainihin in ka ga dama wato ainihin zinar ta faru, to dama an haɗu da juna ne. Kun ji abin da ake nufi kenan. Waɗannan su ne maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce auren ake nufi kwata-kwata. Magana ta biyu suka ce a abin da ake nufi shine labari ne Allah yake bayarwa, al'adar su ba sa neman mutanen kirki sai yan uwansu. Suka a'a, magana ta kuma suka ce zinan ake nufi, mazinaci baya zina sai da mazinaciya yar uwar shi, mazinaciya ba ta zina sai da mazinaci dan uwanta. Ana fahimta ko? Allahu a'lam wa billahi tawfiq. Allah ka dace da mu. To akwai wata zina mai lasisi, shine zinar mutu'a. Akwai yar shi'a a nan, mana bayani ya ke mutu'a. Akwai zinar mutu'a, tunda muna maganar zina. Ita mutu'a ita ma zina ce, sai dai 'yan shi'a sun halatta ta, wani ɓangare da shi'a, an gane ko? 'Yan shi'a sun halatta zina, amma ta mutu'a. Ita mutu'a duk sharuɗin da suka cika na zina, ita ma mutu'a ta cika su. Sharuɗan zina su ne sharuɗan mutu'a, amma dai su 'yan shi'a sun halatta. Sharuɗan mutu'a, sharaɗi na farko, ba a yi sai da yadda namijin da yaddan matar. Ɗaya. Na biyu, ba a yi sai an ɗan ba da wani abu. Nawa kenan? Na uku, sannan kuma sai da yardar ko da shaidar wani daga cikinsu, bi ma'ana ƙila shugabansu ko kuma wani malami haka da zai dan cewa to wani da wani za su kula mutu'a, to Allah ya sa albarka. An gane ko? Eh, uku kenan. Na huɗu, ita ma tana da limit. A iya yin na awa 1, a iya yin na kwana 2, a iya yin na sati 1, gwargwadon daidai da wanda za a yi, gwargwadon kuɗin da za a biya. Nawa kenan? Hudu. Sannan ita ma daga cikin sharuɗanta, da an gama da shi daidai da zina, da an gama date ya cika, lokaci ya cika, za ta yi na gabas yamma, ta yi inda ta fito, shi ma inda ya fito. In an samu juna biyu a wannan zinar da aka yi ta mutu'a, kuma ɗan nata ne, ba nashi ba ne. To yanzu nawa kenan? To waɗannan sharuɗan zina ta cika su ko ba ta cika su ba? Ta cika su. Dama ai ba a zinar sai da yardar juna. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba a yi sai da Wani abu, ko ba haka bane? Sannan akan yi na lokaci ne, ko awoyi, ko a kwana, ko wani abu kamancin wannan. Sannan kuma duk wacce ayi zina da ita, dama ɗan ai nata ne, ko ba nata bane? Duk wani kame kame da za a yi, ko da a yanzu da ake yi a ce sai an biya kaza, ko ɗan shi ne shi yayi, duk aikin banza ne. Kowa ya san ɗanta ne, ko shari'a ba ta ce ɗanta bane. Ke ma kin san ɗanki ne, dan ke ki ɗau nauyin cikin shi wata 9, ba lada ba la'ada. Haka ne ko ba haka bane? Kaga duk sharuɗan sun cika. To shi yasa mutu'a ita ma a musulunci haramun, domin duk sharuɗan zina su ne sharuɗan mutu'a. Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. To mu karasa ayoyin nan, lokaci ya kusa ko? Eh, wa hurima zalika alal mu'minina, Allah ya haramta hakan akan masu imani. Bi ma'ana Allah ya haramta zina ga masu imani. Wasu malamai suka ce wa hurima zalika alal mu'minina, Allah ya haramta mutu'a, Allah ya haramta wato ainihin masu imani ya auri mazinaciya, ko mai imani ta auri mazinaci. Allah ya haramta haka. An gane ko? Yau wa hurima zalika alal mu'minina. Insha Allah za mu tashi walladhina yarmuna al-muhsanati, ko dama ba karanta na baya ko? Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abin da mu yi na daidai kenan, Allah bai ba mu lada a cikin sa, wanda mu yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu lada a cikin abin da makaranta. Waɗannan ayoyi sun karantar da mu hukunci abubuwa guda uku ne. Abu na farko, bayani akan zina da kuma hukuncin da ake musu na bulala 100 bayan sun yi ta. An gane ko? Na biyu shine wato ainihin wajabcin tsayar musu da haddi akan mutane uku zuwa sama. Sannan na hudu shine mun ji cewa bai halatta ba mazinaci a aura mai matar da ba mazinaciya ba, ko mazinaci a aura mata matar da ba mazinaci ba, illa min ba'da taubatihi, illa ba'da taubatihi ko taubatuha, sai dai bayan in ta tuba ko ya tuba, kamar da zamu karin bayani akai gobe da kuma ayoyin da za su biyo baya. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi tawfiq. Wa bi hadha qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Na'am, a bayi ko? To